Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu na channel na Mai Addu'a Medicine, ina mana fatan alkhairi. A kamar yadda kuka sani, ni Dr. Mai Addu'a a shirye nake tsab da duk wanda yake da larura ko damuwa, musamman na sihiri ko sammu ko jifa. Idan aka maka, in ka tuntuɓi wannan cibiyar tamu, ka ɗauki nambar wayata a kafan sadarwa kamar YouTube, Facebook da WhatsApp da dai sauran gurare na sada zumunta da gidan rediyo ko TV. Muna tallata wannan channel ɗin don baku kariya da izinin Allah. Ni na fi ƙwarewa ta wajen kare sihiri ko sammu ko jifa ta hanyar ayoyin Alƙur'ani mai girma da addu'o'i da ganyayyakin bishiyoyi da kuma Islamic medicine. Shi yasa nake gaya muku, duk wanda ke da matsala na wannan laruran ya ɗauki namban waya na a duk inda yake kira ni, ni kuma za mu istihara mu ga jifa a ga masa ko sammu, sannan mu ɗauki maganin da ya dace da shi. Sannan yau zan ba da fa'ida guda ɗaya ta laya. Kamar yadda kuke kallo, wannan laya ne, kuna kallo abin da wanda ake cewa laya, ga sunan ƙwaya huɗu. To amma yau zan yi bayanin ƙwaya ɗaya, kuma wata ran za ku ji mu da sauran bayani. Laya da kake kallo, akwai na sihiri, akwai na tsafi, sannan akwai na tsakani da Allah na kariyar jiki, wato dafa'i. Ita laya wata ana sa surkulle a ciki. Wanda ake sa surkulle a ciki shine saɓa ƙa'idar musulunci, kamar a ce ka ɗauko ƙashin wani abu na mushe, ko kuma ka kashe mutum ka sa ƙashin a ciki, ko gashi ko wani sassa na jikin mutum ka sa a cikin laya, shine in ka yi amfani da shi, to wannan ka sauka da kan tafarki na addinin musulunci. Amma idan za ka ɗauki ayoyin Alƙur'ani mai girma ka rubuta a cikin laya, to wannan kana tawassali ne da sunayen Allah ko da Allahn kansa. Misali, yanzu idan ka rubuta Suratul Fatihatul Kitabi, wato Alhamdulillahi Rabbil Alamin, to insha Allah kai laya da ita kasa, to wannan dafa'i ne sosai idan ka yi wannan. Don haka duk idan ka ɗauki fefa fari ka rubuta Suratul Fatihatul Kitab, wato Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kafa ɗaya ko uku ko bakwai, to wannan dafa'i ne matuƙa, zai kare ka daga sharrin mutum da aljan, ya zama yana jikinka a koyaushe. Wannan dafa'i ne mai matuƙar amfani. A sa'annan kada ku manta, wani fa yana da tsafi a jikinsa ko sammu, an masa jifa amma bai sani ba. Amma idan ya tuntuɓe mu ka gaya masa, za a yi magani a cire masa wannan, sai ya tsaya da dafa'i, sai kaga Allah ya tsare shi da kan ayyukansu. Alhamdulillahi, a nan yau za mu takaita na fa'idan Suratul Fatihatul Kitabi kenan. Sannan muna godiya da ƙasashe kamar su Nijar, musamman ƙasar Nijar, gaskiya suna yawan tuntuɓar mu, muna musu aiki, ana samun biyan buƙata. Da Nijar da Ghana har da Saudiya ma muna godiya, da kuma nan gida Najeriya da kuma maƙwabtanmu nan Kamaru, muna godiya da kuke tuntuɓar mu. Sannan Alhaji Muhammadu ya ce a taya shi da addu'a akan wata buƙata da ya sa. To muna tawassali da Alƙur'ani mai girma da ayoyin da suke cikinsa ga baki ɗaya, Allah ya biya mana dukkan buƙatunmu alfarma Sayyidina Rasulullahi. Za mu yi addu'a ma ta yassara, Allah ya karɓa mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبت، واستهداك فهديت، واستنصرك فنصرت، وتوكل إليك فقبلت، وتاب إليك فقبلت. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبت يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم